Trading a supply and demand, definitely za ka fara samun kuɗi sosai a trading. So in this video zan nuna muku step by step yadda za ku fara yin trading da supply and demand kuna making profit. So amma ku manta ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun like a wannan bidiyon. So da farko idan muka duba daga nan, me ake nufi da supply and demand? So kawai abin da ake nufi da supply and demand, buy and sell. Let's say za ka yi buy a demand and then za ka yi sell a supply. So amma bari muku bayani step by step yadda za ku dinga amfani da supply and demand a trading. So abu na farko shine ya kamata ka fara understanding su wane ne ake ce su retail traders. So wayanda ake ce su retail traders, like maybe ni da kai da kuma wasu traders din. Let's say mu traders ne wanda ba mu da capital mai yawa, like ba mu da miliyoyin kuɗi ko kuma biliyoyin kuɗi da za mu iya shiga market. Abin da nake nufi kawai, ba mu da halin da za mu iya moving wannan market din yadda ran yake so. For example, yanzu mu kalan traders ne wanda muna da kuɗi, let's say $100, $1000, $10,000, $100,000, $1 million. Ma'ana mu ba mu da kuɗi mai yawa wanda za mu iya moving wannan market din a lokaci ɗaya. Kalan mai moving wannan market din, mu ce muna so ta tafi up ko kuma mu ce tana so ta tafi down at the same time. So mu ba mu da wannan capital din. So mu ne ake ce mana retail traders. So ya kamata ka understanding wannan. And dai idan muka duba da kanan kuma, akwai wanda su smart money traders ne, like traders ne wanda suna da kuɗi, like suna da billions, suna da billions, kun gane ba? Su suna daman za su iya moving wannan market din yadda ransu yake so. Like maybe ila akwai group of traders ko kuma akwai kalan su bank. So suna ake ce wasu smart money traders. Like wayannan traders ne wanda suna da daman da za su yi moving wannan market din yadda ransu yake so, like za su yi moving wannan market din ta tafi up at the same time ko kuma ta tafi down. So wayannan traders din wanda ake cewa smart money traders, like suna shiga trading ne yawanci a lokacin da market take supply and demand. Alright, ina fatan yanzu kun yi understanding me difference between retail traders and smart money traders. Like so yanzu na muku step by step yadda za ku fara amfani da supply and demand kuna yin trading. Idan muka duba daga nan, akwai three step da ya kamata ka duba idan kana so ka fara yin trading a supply and demand. So step one, idan muka duba daga nan, shine ya kamata ka duba momentum candle, maybe bullish momentum candle ko kuma bearish momentum candle. So ma bara nuna muku yadda za ku gane. So idan muka duba daga nan, kamar yadda kuke gani, abin da ake nufi da momentum candle, like shine candlestick wanda za ku ga yana pumping haka sosai ko kuma ya dumping, kamar dai da kuke ganin wannan. Ma'ana ba kalan small small candlestick kalan wa'annan wanda kuke ganin su ba, like wa'annan za ku gan su big big candlestick ne haka. So akwai bearish momentum candle and then akwai bullish momentum candle. For example, yanzu muka kalli wannan candlestick ɗin nan, wannan green ɗin nan. So wannan ana ce mai ne bullish momentum candle, and then idan muka duba wannan red nan, shi kuma ana ce mai bearish momentum candle. So wannan shine abin da ake ce mai momentum candle. So a duk lokacin da zaka duba supply and demand, at least ya kamata ka ga maybe bullish momentum candle ko kuma bearish momentum candle. Is depend da maybe supply da aka duba ko kuma demand. For example, yanzu a nan wajen mu ɗauka nan za mu duba maybe demand area ne. So at least a nan ya kamata ka duba bullish momentum candle at least guda uku. Like kamar yadda kuke da kanan yanzu ku ga nan gashi ya bani bullish momentum candle, za ku ga 1, 2, 3. So at least na samu confirmation nawa anan. So abin da zan yi anan, zan zo wurin tools nan, ka duba wurin tools a anytime idan za ka yi abin nan, sai ka ɗauki wannan rectangle ɗin. Idan ka ɗauke shi, sai ka zo ka duba 1, 2, 3. So sai ka duba previous candle ɗin nan kafin wa'annan bullish momentum ɗin. Aka duba previous ɗin, ma'ana na bayan kenan. Idan muka duba previous ɗin, kun ga kenan shine wannan red ɗin. So zan zo kan high ɗin shi, sai na sa wannan rectangle nan, sai na jawo shi zuwa low ɗin nan. So na jawo shi haka, sai na haka kamar yadda kuke gani. So nan kasan nan, wannan shine demand area nawa, wannan shine demand area nawa. Ma'ana a duk lokacin da market din maybe ta zo sama, ina tunanin market din za ta dawo nan demand ɗin nan, daga demand ɗin nan kuma za ta ƙara komawa. So ga kuma ta kamar yadda na gaya muku, supply and demand yana ɗaya daga cikin area wanda smart money traders suke shiga trading, kalan manyan manyan masu kuɗi, maybe banks ne ko kuma hedge funds ne da kalan manya-manyan traders. So wannan waje ne wanda suna da daman za su iya moving market. Maybe kai da kake ƙaramin trader, baka da kuɗi sosai, so kuma kana so ka dinga shiga trading da smart money traders, so za ka iya amfani da supply and demand kamar yadda kuke gani. So bayan ka tabbatar ka zo nan, za ga nan gashi ya baka confirmation 1, 2, 3, ya baka bullish momentum candle. So yanda a ce za mu duba, bara ku gani. So idan muka duba da kanan, za ku ga wannan shine demand zone ɗin nan. Ma'ana a duk lokacin da ka zana demand zone ɗinka da kanan, za ka jira market ɗin, maybe za ka trading kai a demand zone ne, za ka jira ta tafi sama and then tana ƙara dawowa daidai nan inda ka sa wannan rectangle ɗin nan. So daga wajen kuma za ka ƙara buy. So nan na nuna muku a demand area kenan. So kuma bara na nuna muku a supply area. So idan muka duba kuma a supply area, shi ma at least ya baka bearish momentum candle guda uku. So idan muka duba da kanan, za ga 1, 2, 3.
Kamar yadda kuke gani, gashi ya bani. So shi ma yanzu da rectangle nawa, idan ɗauka, sai in je previous candle ɗin nan, sai na dawo daga saman shi, high ɗin shi zuwa low, sai na je haka. So wannan shine supply area nawa. Wannan shine supply area nawa. Ma'ana zan expect market din a duk lokacin da ta zo haka, zan jira at least za ta koma sama, kamar yadda kuke gani. Sorry, bara mai da shi black. So zan jira at least za ta dawo nan, sannan sai na ƙara yin sell. Kun gane ba? So wannan shine supply area nawa kenan. So yanzu, for example, kamar yadda kuke gani haka, idan muka duba, so kamar yadda kuke gani, gashi nan. So idan ka iya trading.